Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, muna muku barka da warhaka da kuma shigowa wannan tasha tamu mai albarka, wato Gajimare TV Studio. Kamar da kuke ganin sunan wannan channel tamu, channel ce ta saba kawo muku abubuwa na amfani wanda suka shafi laƙunƙuna da magunguna wanda idan ka jarraba su za ka yi wa Allah godiya. Da kamar kullum, kamar yadda kuka saba, idan kai baƙo ne a wannan channel tamu mai albarka, sai ka danna subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora bidiyon mu, insha Allahu za ka gani ba tare da sun maka wahala ba. Sannan sai kai mana like, kai mana share, domin yan uwa musulmai su ma su gani kuma su amfana da waɗannan fa'idoji da ake kawo muku mai albarka. Da haka a yau za mu yi magana akan wato maganin amosani. Amosani, kamar yadda muka sani, wata cuta ce wadda take damun mutum, wanda idan mutum bai kula ba ya yi tsaya ya yi magani tsayin daka, to amosanin zai bi har ya shafi idonsa, zai zamanto ganinsa ma ya samu rauni. Amosani yana farawa ne daga ka, zai biyo izuwa ido, zai biyo izuwa haƙora, ta yadda idan kana wanke baki za ka ga haƙoranka suna jini. Wannan matsala ce ta amosani. Da haka amosani babbar illa ce wanda idan baka tsaya ka yi maganinsa ba, zai baka mamaki, kuma za ka zo kana wato gudar shiga cikin jama'a. Saboda bakinka za ka ga yana wari sakamakon amosanin da ya yi yawa a bakinka. Ya samo asali ne tun daga kanka har izuwa idonka har izuwa bakinka. Da haka da fari idan kana so ka yi maganin wannan matsala, to da haka sai ka biyo mu tun daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, insha Allah za ka fa'idantu da wannan sirrika mai albarka da muke gaya muku. Da haka da fari za ka samo wani ganye wanda ake ce masa ganyen yaɗiya. Shi wannan ganye idan ka je tsinko shi tana da ruwa. Da haka sai ka samu ɗan wani mazubi, sai ka ringa tara wannan ruwa na yaɗiya, kana tara shi. Idan ka gama tara shi kamar a ɗan ƙwanƙwalati ko ɗan wani abu haka, mazubi ƙarami, to sai ka shaƙa shi a hancinka. In ka shaƙa shi, dole ba daɗi, to amma za ka ga kana ta ashtawa, kana ta abin nan, ya ga yawu yana wannan yana dalalawa daga hancinka. Alama ce ta wannan kana dalalar da shi wannan amosanin da yake damunka a ka. Ko kuma ka samu kashin raƙumi. Idan ka samu kashin raƙumi, idan busasshe ne, idan ɗanye ne, sai ka jiƙa shi a ruwa. Idan ka jiƙa shi a ruwa, sai ka dama. Bayan ka dama, sai ka cire kanka ko kuma ka yi aski. Idan ka yi aski ya kasance ƙwalƙwal ne a kanka, to sai ka sa wannan kashin kana gogawa. Za ka kan naka yana kumfa, yana kumfa, yana kumfa kamar kana saɓa sabulu. To duk wannan amosanin naka ne kake maganinsa, kake zagonye da shi, kake fitar da shi da yardar Allah. Na uku, ko kuma ka sami fitsarin raƙumin. Idan ka samu fitsarin raƙumi, sai ka wanke kanka da shi. Kaga shi ma sai ka yi aski ko sai ka wanke kanka da shi, ya zamanto kana wankewa yana zubewa, kana wankewa, za ka kan naka yana yauƙi, yana dalala, saboda mai wannan amosanin da yake kanka shine yake gusarwa. Na idan kuma akwai wanda amosanin nasa yana cikin wato cikinsa, wanda cutar amosani a'a ta bar kansa, ta bar idanunsa, ta bar bakinsa. Da haka wanda amosani ne na ciki, wanda ya yi magani ya kasa, ya jarraba wannan, ya jarraba wannan, ya jarraba wannan, amma har yanzu bai dace ba. To da haka abin da nake so da kai, sai ka yi ƙoƙari ka samo wayannan mahaɗin da zan baka. Sai ka samu wata ƙaya wadda ake ce mata ƙarbanniya. Idan ka samu ƙayar ƙarbanniya, sai ka samu ƙayar magarya, sai ka haɗa su, sai a tafasa su. Idan aka tafasa su, sai a samu ƴar kanwa ƴar kaɗan, ƴar guntuwa, sai a jefa a ciki, sai a ringa sha safe da rana da yamma. To insha Allahu amosanin da yake cikin cikinka shi ma zai ƙone, kuma za ka fitsarar da shi, za ka zagonyar da shi. Da haka matuƙar amosani ne kake tare da shi, in ka bi wannan hanyoyin da na gaya maka, to insha Allahu za ka rabu da shi lafiya. Kuma kamar yacce na gaya mana, amosani ba ƙaramar illa ba ce wadda idan baka tsaya ka yi maganinta ba, to shiga jama'a ma sai ya gagare ka. Domin za ka ga in ka shiga bakinka yana wari. Ba a so a ji muryarka, sannan kana goge haƙoranka Za ka kana zubar da jini. Sannan ko kuma a kai yaro ne ko saurayi ne ko ke budurwa ce, amma za ki ga ganinki ya raunanta, ko kuma sai ka sa gilas, ko kuma sai abu ya zo kusa sannan za ka iya ganin sa. Saboda me? Amosani yake ci maka kai. Ko kuma in ka zo aski za ka ga wata ƙura-ƙura, kai ka ce wanda baka wanka, kuma a kana wanka kana tsafta, amma za ka ga ƙura haka a kanka, ka rasa me ka ɗauka, wani dakon me ka ɗauka, dakon dusa ka ɗauka ko dakon menene, ka rasa ma me ya faru haka. To duk wannan illa amosani ce. Da haka idan kai sabo ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Gajimare TV, to da haka saka mana subscribing, kai mana like, kai mana share, domin yan uwa musulmi su masu amfana da wannan bidiyon da muke kawo muku. Da haka muna godiya a gare ku, da haka muna salati da sallama a bisa shugaba ma'ana Muhammadu da alayensa da sahabbansa da 'yan gidansa baki ɗaya. Sai kun ji mu a sirri na gaba mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.